Mikiya.
Masu kallon da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Kallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. A shirin na Idon Mikiya yau muna tare da Malam Ladan Salihu, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sai kuma Malam Mu'azu Tasiu Abdulrahman na nan gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo, da Barista Nasiru Sa'id, mai sharhi kan al'amuran dokoki da shari'a a Najeriya. Sunana Umar Faruk Musa. A jerin abubuwan da za mu tattauna a shirin na Idon Mikiya a yau, har da alwashin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya cewa gwamnatinsa za ta ƙara daidaita da inganta irin nasarorin da ta samu na bunƙasa rayuwar jama'a da tattalin arzikinta, a jawabin da ya yi na shiga sabuwar shekara yau a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Da dukkan alamu an samu saɓanin ra'ayi tsakanin Majalisar Ƙasa ta Najeriya da kuma waɗansu ƙungiyoyi na sa kai waɗanda suke ganin cewa ba daidai ba ne Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aiwatar da sabon tsarin dokar haraji ta ƙasa. Bayan cece kucen da ya biyo bayan matsayin da Majalisar Wakilan Najeriya ta gano cewar an yi cushe ko an cire waɗansu tsare-tsaren da ke cikin tanadin dokar da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu a matsayin sabuwar dokar haraji. Ana cikin wannan takaddamar tsakanin 'yan Najeriya da 'yan majalisa, sai kuma aka wayi gari wata kotu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Bello Kawo ta wani hukunci a wata shari'a da aka kai, a wata ƙara da aka kai a shekaran jiya, cewa ana neman kotun ta hana Shugaba Bola Ahmed Tinubu fara aiki da wannan sabuwar ƙudurin dokar. Sai wannan kotun ta fito fili ta ce lalle Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da aiwatar da wannan ƙuduri na sabuwar dokar harajin Najeriya domin bai saba kundin mulki ko kuma dokokin Najeriya ba. A ƙarshe za mu je shigowar da Mr. Peter Obi, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party a Najeriya, wanda ya shigo jam'iyyar ADC, yana kira ga 'yan Najeriya cewa su yi hattara da masu wawura kuɗaɗensu suna ƙara tsumbula su a cikin talauci. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu tattauna a shirin na Idon Mikiya a yau, sai a dakace mu.
Kirin girma da kirna kirna ba a taba musu cinikin gore su zama kanzan kanzan, tun da birna birnar kafaɗar birintu su suke jawo bari da baran barama da katankatana a tsarin mulki. Kuma hakan ita ta kan sa mai mulki yayi wa zuƙun kurmusu da dukiyar ƙasa, ko ya shakatitiyan kankan, ko mai da tsarin mulki kalmasurin doron kunkuru. Ƙasa da yan ƙasa a dinga karatun kurma kurmami na gagara karantar karatun mulki. To kaga maganin kukan zuci da idon zoci, ido ba mudu bane amma ya san kima. Na san mai tambaya zai ce da da ido da na gani yayi kyakkyawan tsarin mulki yake. Malam, dan sanin kyakkyawan tsarin mulki, ajiye idan madubin dubarudu, kalli shirin Madafan Iko na Farin Wata Sha Kallo. A nan ake fahimtar mahimmancin kallo na kallon kallo tsakanin mai mulki da wanda ake ganin sa a matsayin dan kallo. A cikin shirin Madafan Iko ake cirewa ido tsawuriya, a yi tsam a tsanake, a faɗi tsarin mulki tsamiyar tsada ta jika ta yi tsami a inda aka karkata tsarin mulki, kuma tsantseni da rashin tsanasi tasiri a lokacin da aka getta tsarin mulki. Shirin Madafan Iko na Farin Wata Sha Kallo ya sake zubo zubin zunzurutun zubar jadawali. Ko malam, kai dai kalli shirin Madafan Iko na Farin Wata Sha Kallo, ka zama kaman profesan sanin mulki da ya samu kambun kandiri daga jami'a. Shirin Madafan Iko na Farin Wata Sha Kallo, ka sha kallo a kayan kallo don jin daɗin kallo, ko kuma ka ji mu a tashoshin rediyon mu na Vision Zamfara, Sakkwata, Birnin Kebbi, Katsina, Kano, Kaduna, Gombe da birnin tarayya Abuja.
Tuma da Malam Ladan Salihu, ka ga sanarwar da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aika wa 'yan Najeriya a saƙon shi na sabuwar shekarar da aka shiga yau 1 ga watan Janairu shekara ta 2026, inda yake wa 'yan Najeriya alwashi da alkawarin cewa gwamnatinsa za ta ƙara inganta wato nasarori da ci gaban da aka samu tun lokacin da ya karɓi ragaman mulki ta fuskar sababbin matakan da ya ɗauka na inganta tattalin arziki Da ta tabbatar da an liƙe kafofin da wato kuɗaɗen al'umma ke zurarewa, da irin wahalolin da ake fuskanta, da matakan da ya fito da su sababbi wurin tunkarar matsalolin tsaro da sauran matsaloli ma da ƙasa ke fuskanta. 'Yan Najeriya sun fara cece kuce akan wannan jawabi. Wasu na ganin cewa an samu ɗansu nasarori da inganta su zai iya taimakawa ya inganta rayuwar al'umma. Amma wasu suna ganin cewa ai a shekara kusan 2 da ya yi yana mulkin ƙasa ba a ga wasu nasarori ba, kamar kunci ma aka ƙara shiga fiye da alƙawarin da yake cewa zai inganta rayuwar al'umma ko kuma manufofin mulkinsa zai tabbatar da sun ƙara ciyar da Najeriya a gaba. Me ka fahimta da wannan saɓanin ra'ayi da aka samu na 'yan Najeriya, da kuma kai me ka fahimta daga jawabin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi?
To da farko, Malam Faruku, ina taya 'yan ƙasa 'yan Najeriya murnar shiga sabuwar shekara ta miladiyya. Wato idan ka dubi saƙon da shi shugaban ƙasa ya bayar ko kuma sanarwar da ya bayar game da wato yanayin rayuwar ƙasa da tattalin arzikinta da kuma maganganu da ya a cikin sanarwar. Wato na farko, ɗungurungun wannan al'amari ya ƙunshi kawai hasashe ne da sake guga wa al'amura amin wa alƙawura da kuma wato albishir. An yi shekara 2 ana cikin na uku, banda ɗanɗana kuɗa, banda wato talauci da ta yi wa jama'ar ƙasa ƙawanya, ta yi kamɓori, ta yi mandaƙo, mutane suna cikin hali na ƙaƙanikayi. Sai ka tsammaci kamar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akwai wata Najeriya daban da yake magana ba wacce muke ciki ba. Saboda a Najeriya da muke ciki, Malam Faruku, ƙasa ce wacce take cikin hali na gurɓatan al'amura. Duk inda ka taɓa ba sauƙi, ba sauƙi a tattalin arzikin ƙasa, ba sauƙi a al'amuran tsaro, ba sauƙi a yadda ake tafiyar da gwamnati, ba sauƙi a siyasa, duk inda ka leƙa. To sai ka ga menene shugaban ƙasanmu yake gaya mana wanda ya taɓuka, wanda za ka kama sadidan ka ce gashi, wanda 'yan ƙasa su za su ce a son barka.
Amma kamar ta fannin tattalin arziki, matakan da ya ɗauka waɗanda ake ganin sun kawo kunci da wahaloli, kamar na janye tallafin man fetur, tallafin wutar lantarki da waɗansu abubuwa da suka shafi haraji haraji da ake ta kawowa. Anya yawan kuɗaɗen da gwamnati ta samu wanda aka tura jihohi kuma da irin ayyukan da ake bi nuna cewar aƙalla wani ɓangare na manufofin tattalin arzikinsa suna tasiri tun da har ana samun ƙarin kuɗin shiga?
To, ana samun ƙarin kuɗin shiga, ko da ke ba mu bi diddigen yadda ko nawa kuɗaɗen suka shigo ba. Amma a karɓa ne da hannun dama a ɗauke da hannun hagu. Saboda in ka tambayi talaka, ko talakan nan ɗan tireda ne ko manomi ko wanda yake hada-hada dai, faɗi tashi na yau don a tsira, zai ce maka shi har yanzu al'amarin rayuwa gare shi ba abin da ya canza. In ka tambayi ɗan kasuwa a kantin Kwari ko a Wuse Market da ke nan Abuja ko a birnin Jos ko a Ibadan, duk inda ka je ka leƙa za su gaya maka cewa ana samun matsaloli sosai wurin sarrafar da cinikayya saboda al'amura sun yi tsada. In ka tambayi ma'aikacin gwamnati wayo, zai ce maka yau kafin wata ta ba ƙare, in an raba sati 2 ya riga ya shiga bashi. Saboda haka gashi ana samun kuɗi, ana gaya mana ana samun kuɗi, amma waɗanda suke samu suke garari da su kaɗan ne daga cikin 'yan ƙasa. Wato in ka dubi lokacin da shugaba Tinubu ya ci zaɓe, ya ci zaɓe da kashi 38 cikin 100, sauran jam'iyyu sun ci 62. Amma da aka zo haɗa gwamnati, waɗannan 38 ɗin, kashi 38 su ne kawai suke sarrafar da gwamnati, su suke da mukamai, su ne za su gaya wa sauran 62 yadda al'amuran ƙasa ke tafiya. Sai aka tsame ko da akwai ƙwararru Najeriya ake taɗi, ba wai siyasa zalla ba. Sai aka tsame kowa. In ka tuna, shugaba Shehu Musa Yar'adua, Allah ji kanshi, Umaru Musa Yar'adua, Allah ji kanshi, lokacin da ya gwamnatinsa ya ɗauki wato ministoci ma daga ainihin jam'iyyun adawa.
Kamar yadda shi ma Tinubu ya ɗauka daga jam'iyyar PDP ya ba
Ya ba Wike. A ai wannan ai ka san tsumbure aka yi, ba wani ba ma magwaji. Ai shi wannan gaba ɗaya na sassa shi da zones ɗin nan, Umaru Musa Yar'adua ya ɗauka ya ba, in ka tuna, Dasuki na Kande daga arewa ta tsakiya, ya ba Bashir Yuguda daga arewa ta yamma, ya dai raba su haka. Dalili ko shine basiran wannan shine sai waɗannan ministoci za su koma waɗannan jam'iyyun su gaya musu yadda ake tafiyar da ayyukan gwamnati, saboda suna cikin majalisar koli. Saboda haka a yanzu tafiyar da ake yi tafiya ce ta 'yan dagaji, tafiya ce ta son kai, tafiya ce kawai wacce aka kulle ta a hannun 'yan kaɗan da suke jan ragamar mulki. Ko da ka nemi kai musu wato ƙiyamun laili ko ka nusar da su akan wasu abubuwa da suka shafi ƙasa, ba za su saurare ka ba, saboda muryar gaggansu kawai suke ji.
Barista Nasir Sa'id, ka duba wannan sanarwa ko kasidar da shugaba Tinubu ya aika wa 'yan Najeriya, yana nuna musu nasarorin da ya samu da kuma ƙara inganta su da zai yi. Akwai waɗansu bayanai daga cikinsu da kake ganin sun barranta gaba ɗaya, ba su kan turbar da 'yan ƙasa za su iya cewa eh, a ƙara daga nan domin wani abin ƙwarai ne?
Hakikanin gaskiya, akwai bayanai mabambanta wanda sun barranta da abubuwan da talakawan Najeriya za su ce a ɗora a kai. Misali, mu kalli maganganu guda huɗu da ya yi a kai. Na farko, ya yi magana a kan trade balance, ma'ana daidaito na kasuwanci. In ka zauna ka kalli wannan fuskan, ta ina ne aka samu trade balance? Ta hanyar shigo da kayayyaki Najeriya ko fitarwa? Abin da Najeriya za ta iya tinƙaho a yau tana fitarwa mafi yawa shine za ka ga man fetur, saboda kamfanin Dangote yanzu ta soma aiki. Amma idan ka kalli noma da abubuwan da ake nomawa, an buɗe iyakoki ne, shigowa da kayayyaki aka yi wanda ya dakufar da na ƙasa. 'Yan ƙasa suna Allah wadai, sun yi noma amma ba su ci amfanin abin da suka noma ba. Sannan idan muka kalli fuskan da ya yi magana akan greater exchange stability, ma'ana daidaito akan naira da dala. Lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo mulkin Najeriya, dala ɗaya tana matsayin naira 350 ne zuwa 400. A yau ana maganan dala ɗaya tana bakin naira 1,500. Kaga ta ninka kusan so uku da ɗoriya. To ina ne ina daidaiton? Abin da yake ya kira a daidaito shine kila an kashe kasuwan bayan fage da na gwamnati da da ake da shi. Amma ina amfanin baɗi ba rai? An kashe kasuwa amma 'yan ƙasa an karya musu purchasing power ɗinsu, ma'ana daman da za su iya siyan kayayyaki daga ƙasashen waje. Sannan ya yi magana akan inflation decline. Ya ce farashin kaya ya sauka a Najeriya. To idan muka kalli lokacin da ya zo Najeriya, ya karɓa Najeriya, sai mu tambayi kawunanmu, nawa ne kake siyan litan man fetur? Muna siyan litan man fetur naira 100 ne da 80 zuwa da 90. A yau kana siyan litan man fetur daga 900 ne zuwa sama. Akwai sauƙi a nan? Mun ji in ka kalli abu a shekaran da ta gabata, in ka kalli fuskan kayan noma, kana iya cewa kayan abinci sun sauka. Wannan haka yake, amma saukan da ya yin ya yi ma 'yan ƙasa amfani kuma ya cutar da mafi yawan waɗanda suke nomawa, wanda hakan mummunan tasiri yake da shi ga tattalin arzikin ƙasa, saboda ya haifar ma Najeriya da yanayin da ba ta iya samar da abubuwan da za ta ci. Yanzu manoma za su daina noma saboda ana shigo da kayan abinci, wanda wannan ba ƙaramin koma baya ba ne. Kuma kaga wannan shine zai ƙaryata maganan trade balance da aka yi, ma'ana daidaito na kasuwanci. Sannan idan muka kalli Maganan da ya yi kan cewa in muka ana so a sa ƙasa a kan tsari na yadda tattalin arzikin ƙasa zai ci gaba. Tun da Bola Ahmed Tinubu ya hau mulkin Najeriya, wani sashi ne za ka iya kallo ka ce wannan sashin na tattalin arzikin ƙasa an samu ci gaba, idan ba ci gaban mai haƙƙin rijiya ba?
Ya amma dama ya ce ko da shigo Najeriya abubuwa da yawa sun tattaɓarɓare a sha'anin tattalin arzikin ƙasa, don haka gyara sai an ji jiki, sai an wahala, domin daɗi zai zo bayan sadakar da 'yan ƙasa za su yi. Wannan ba ganin shimfiɗa ce da za a yi hanzari in aka yanke hukunci tun yanzu, tun manufofin nasu ba su cimma gaci ba, tun da tuni an dai ga cewa kuɗaɗen shigowa na ƙasa sun ƙara yawa, har gwamnoni da kansu suna faɗin cewa ba su taɓa samun kuɗi a tarihin ƙasa ba kamar suke samu ƙarƙashin shugabancin shi.
Wato wannan shine ake ce Hausawa da suke cewa kaman haihuwan gwargwa, sabida ana iƙirarin an samu kuɗi a ƙasa, amma 'yan ƙasa suna karɓan ƙuna, 'yan ƙasa suna lahaula, yanayin rayuwa ya tsanani. To ina amfanin wannan kuɗin? Kuma idan ka kalli abun ban takaicin shine a lokacin da gwamnati take ikirari ana samun ci gaba, a lokacin kuma 'yan ƙasa suna lahaula, suna wayyo Allah, sabida tsananin ya kai inda ya kai. 'Yan ƙasa wanda da in ka kalli farkon zuwan Bola Ahmed Tinubu, waɗansu da suke Suleja sun ma kasa masu zuwa cikin garin Abuja, an ruɓanya musu kuɗin motoci, ba sa iya zuwa su yi aikace-aikacen da suke yi, wanda duk idan ka kalla ci gaba ne suke ayyanawa, ci gaban mai haƙin rijiya. Gwamnati tana samun kuɗi, talakawa na cin azaba.
Amma zo Tasu Abdulrahman, kai baka ga cewa ana yi wa Tinubu mummuna fahimta, domin kamata a riƙa duban kuɗaɗen da ake baiwa jihohi? Kuka da mutane da yawa sai a zo ana kuka ga shugaba Bola Ahmed Tinubu, amma shi akwai lokutan da yake cewa mutane su tuntuɓi gwamnoninsu, don ya san yana ba su kuɗaɗen da ya kamata a ce su canza rayuwar al'umma su, in ba a yi ba ba laihinsa ba ne, su ya kamata su tuhumi gwamnoninsu. Wannan ba wata hujja ba ce da ke nuna cewa shi kam tun da har yana ambaton ya ba da kuɗi da yawa ya kamata a ɗaga mai tuta?
To kowa dai ya san shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a Najeriya shine lamba ɗaya, kuma shine mutum na farko da ya kamata a fara kallo salon mulkinsa, yadda yake gudanar da al'amuransa, a gane inda taswirar ƙasar ta sa gaba. Shi a karan kankin kansa, yadda ya kawo abubuwa da yadda tsare-tsaren gwamnatinsa take da yanayin yadda ya kasa tafikar da kasafin kuɗi, tunda ake a tarihin ƙasar nan ba a taɓa yin lokacin da aka kasa samun ko da kaso 50% na irin ƙudurin kasafin kuɗi da aka yi na wata shekarar ya shiga wata shekarar sai a wannan mulkin. A wannan kaɗai ya isa ya nuna maka cewa shi kansa da kuma waɗanda suke tattare da shi akwai lam'a a tattare da su, sun sauka daga tsarin yadda ya kamata a ce an ɗora ƙasar a kai kafin ma a je a kan maganar gwamnoni. Idan muka koma batun maganganu da ya yi a kan wannan sabuwar shekara da muka shiga, ni abin da na ɗauka shugaba Tinubu zai yi a wannan lokaci shine ya kalli wahalar da 'yan ƙasa suke ciki, ya kalli takura, ya kalli matsi, ya kalli tsananin da 'yan ƙasa suke ciki, sai ya zo musu da daɗaɗɗen kalmomi irin waɗanda aka yi tunanin zai iya kawowa, tun da shi ɗan siyasa ne. Tunda a wannan shekara ta 2026 ita ce shekarar da za a shiga ta siyasa, sai ya kawo wasu kalmomi waɗanda za su kwantarwa da 'yan Najeriya rai. Amma ga baki ɗaya maganganun da ya yi maganganu ne da za a iya cewa ƙasar ta kalli wani waje, shi ma kuma kalmominsa sun kalli wani waje daban. La'akari da yadda yake bayani akan yanayin yadda tattalin arziki da yanayin yadda aka kawo wasu sababbin tsare-tsare da dokoki da yake ganin an ɗora ƙasar akan turba, a gaɓar da ake ganin ana tara kuɗi, a gaɓar kuma ake neman inda kuɗin suke shiga ake rasawa. Idan ka kalli yanayin kuɗin da ake cewa an samu, bai kyauta a ce har zuwa wannan lokaci an cinye 2025 An shiga 2026, amma ana maganar za a ɗauko kasafi kaso 70% na kasafin ƙasar nan a shigo da shi 2026 ba. Wannan ƙarara yana nuna cewa kamar ko dai shi shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bai gama gane inda al'ummar ƙasa suke ciki da halin da 'yan ƙasa suke ciki ba, ko kuma maganar nan ce da ake cewa dukkanin wani shugaba wanda zai shigo a mulki ko ya ƙanƙame madafun iko ta ƙasar nan, kamar ane masa wani sauyi ko kuma wani wankin tunani ne, ga inda ƙasa ta karkata, ga inda al'ummar ƙasa suke ciki, kai kuma ga inda tunaninka yake tafiya.
Yanzu a ganin ka, in ana so a ba shugaba Bola Ahmed Tinubu shawara akan abun da zai yi domin al'ummar Najeriya su goyi bayan duka salon mulkin da yake ko sababbin sharuɗa ko ƙa'idojin da yake fitarwa a matsayin na mulki ko na farfaɗo da tattalin arziki ko samar da tsaro a cikin ƙasa, wace hanya me kage ya kamata ya faɗa ko ya yi don a goyi bayan shi?
Ya buɗe kunnuwansa, ya buɗe ƙofar da zai dinga jin ƙorafe-ƙorafen 'yan ƙasa. Amma a yanayin yadda yake tafiya, tamkar 'yan ƙasa suna kokawa ne, shi kuma kamar a gefe yana ganin hanyar da ya ɗauka ita ce mafi a'ala. Ba a ce kada ya gyara ba, amma gyaran da zai yi ya zamto idan an tauna a busa. Ka zo tashin farko ka cire wa 'yan ƙasa tallafin man fetur, wanda dukkanin wani talaka da wannan abin ya jingina kuma yana samun jin daɗi da kwanciyar hankali ta silar wannan tallafi. Ka cire a kuɗaɗen da ake tattarawa a sakamakon tallafin man fetur ɗin nan da ake samu, an ce an tattara kuɗaɗe masu yawa, kuɗaɗen da watakila za a iya yi wa 'yan ƙasa aiki da su ta wata fuskar wanda za a kawo ci gaba. Amma a yanzu ina raran man fetur ɗin, ina kuɗin da ake tattarawa, ina suke shiga? Babu. Ka toshe kunnenka a wannan wajen. To kaga idan har za a ci gaba da tafiya a haka, wannan yana alamta cewa gwamnati ce da kawai watakila manufofi ta tsaro wanda take ganin idan ba su ta cimmawa ba, bata cimma abin da take buƙata ba. Kuma gwamnati ana yin ta ne gwamnati ta kalli bukatun 'yan ƙasa, saboda 'yan ƙasa ne suka fita da gumi da zafi da yanayi na wahala da rana suka tsaya tsayin daka suka zaɓi wannan gwamnati. To ina ganin kamar suna mantawa cewa kamar ko ƙuri'a ce ta kai su kan kujerar ne, shi yasa suke tafiya a baibai da tunanin 'yan ƙasa ne, ko ƙwaya abin yake. Wani lokaci sai kaga abin kamar akwai rikitarwa a ciki.
Malam Salihu, mu je labarinmu na gaba wanda ya shafi wannan sabon ƙudurin dokar haraji da ta kawo cece kuce ƙwarai a cikin Najeriya. Daga sanda shugaba Tinubu ya ƙudurta zai yi wani abu game da haraji, tun a majalisar zartarwa ta ƙasar ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban shi wa shugaban ƙasar Kashim Shettima, aka fara samun takaddama. Don a wannan majalisa suka nuna cewa ba su goyi ba wannan ƙudurin ba, akwai buƙata a gyara shi. Shugaba Tinubu ya yi ƙememe, ya ce sai dai a tura majalisa can ta yi gyaran da za a yi, a je a gyaggyara. Ƙungiyoyi na gwamnoni, ƙungiyoyi na 'yan kasuwa, ƙungiyoyi na al'umma masu zaman kansu da masana tattalin arziki, tun a lokacin ake ta kuka cewa ƙudurin doka na haraji zai kawo kunci da waloli a cikin Najeriya. Aka zo aka yi gyare-gyare, aka ce an aminta, majalisa ta amince. Amma cikin majalisar ma wani ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya daga jihar Sokoto ya fito fili ya ce ya duba ƙudurin dokar da ita majalisar ƙasa ta amince da wanda aka tura shugaban ƙasa wanda ya sa hannu, ya ce ya ga bambanci tsakanin waɗannan daftarin da aka amince da wanda aka wallafa a cikin kundin dokokin Najeriya, wato gazette. Wannan abun ya kama a ce ya soke wannan ƙudurin doka, sai dai a koma a yi mai gyara. Amma ga alama shugaba Tinubu bai kula da wannan ba, ya ci gaba da aiwatarwa. Ya sa rana, ɗan majalisa suka yi zama, suka ce ya dakata sai an duba an yi gyare-gyare, domin ba abin da aka sai ma an yi bincike a tabbatar menene suka amince da me ya sa hannu da kuma su waye suka canza abun da aka sa cikin gazette na Najeriya. Ana cikin wannan kuma sai ga wata kotu wadda mai shari'a Justice Bello Kawu yake wa shari'a. Dama an kai ƙara, wata ƙungiya mai ƙoƙarin kawo gaskiya da adalci a mulki ta kai shi ƙara, tana neman a hana shi aiwatar da wannan manufofin sai farkon sai an saurari ƙarar da koke-koke da bukatun da ta ga ya kamata a duba kafin a aiwatar. Kotun nan ta ce shugaba Tinubu yana iya ci gaba ya aiwatar da wannan dokar daga 1 daga wannan wata, wato yau kenan, ba matsala domin bai saba dokoki ba. To Kaga ga alama takaddama da aka samu da kalubalantar wannan dokar haraji da ADC ta yi da Labour Party da ƙungiyar ɗalibai da sauran ƙungiyoyi kamar bai tasiri ba, za an wayi gari dai kenan ƙudurin dokar nan sai an aiwatar da ita. Shin me 'yan majalisar wakilai ya kamata su yi ko 'yan majalisar ƙasa ya kamata su yi, waɗanda da dai suna ƙalubalantar wani ɓangare na wannan dokar, amma yanzu sun hito fili sun ce suna goyon bayan shugaba Tinubu cewa 'yan Najeriya su ba shi haɗin kai a aiwatar da wannan sabon ƙudurin dokar?
Eto, 'yan majalisa, Malam Faruku, sun yi amai sun lashe. Kuma duk tafiya da ta samo ɗan ba da gargada, to dole ka samu matsala. Kamar yadda ka faɗa, mataimakin shugaban ƙasa wanda yake shine shugaban kwamiti ko kuma hukumar da take kula da tattalin arzikin ƙasa, National Economic Council a turance, da gwamnoni sun fito sun tun farko sun janyo hankalin shi shugaban ƙasa cewa ya kamata a sake wato duba wannan doka a bi sannu a hankali. A cikin wato kaman a fakaice sun nuna masa ba su amince da wannan tsari ba, amma daga nan ya take ya ce a a a tattau a dai ci gaba, ba su ma da ƙarfi, a dai tura wa majalisa. To an tura wa majalisa, sai aka waye gari dukkan abin da an yi tuntuɓa, an zagaya, an yi maganganu, an yi muhawara, ƙungiyoyi da kuma masana ƙwararru na ayyukan haraji sun ba da dukkan ba'asi da ya kamata su ba da da shawarwari ƙwarara waɗanda suka nuna cewa ana cikin wato ana matsanancin sauri akan wannan al'amari, a bisa a hankali. Saboda haka, Malam Faruk, mai ƙasa ne za ta ci da an ɗauki tallafin mai da aka samu ƙarin kuɗin farashin mai lokacin Obasanjo? Obasanjo ya kawo wasu abubuwa waɗanda suka kawo ɗan sauƙi wa jama'a, kamar Federal Urban Mass Transit in ka tuna, wanda har yanzu motocin zaka gansu suna yawo a birane a ƙasar nan. To in ka tuna, shugaba Abacha shi kuma ya fito da nasa tsarin na PTF, wanda shugaba Allah jikanshi, Allah jikansu duka, Muhammadu Buhari ya shugabanta. Wannan tsarin shi ma ya yi tasiri. Da aka zo wannan gwamnati, ba mu ga wani tsari wanda za ka kama da hannayenka ka ce, ko ka gani da idandunanka ka ce ga wannan tsari an yi don a kawo mutane sauƙi a cikin wannan tsanani da suke fama da shi ba. Sai aka ce an tura kuɗi wa gwamnoni a jiha. 'Yan ƙasa ba su zaɓi gwamnoni don su tafiyar da harkar gwamnatin tarayyar Najeriya ba, Bola Ahmed Tinubu aka zaɓa. Saboda haka a nan an yi babban kuskure. Kuma kamar yadda kotu ta ba da wannan hukunci. To ai tun farko ina son wato wani lokaci, Malam Faruku, in wasu muna maganganu akan yadda wannan gwamnati take tafiya, sai a ga kamar muna yi ne da gayya ko muna yi ne da wata manufa. A'a, muna kallon ƙasa ne, muna kallon yadda al'amura suke gudana. Ba wani shugaba da zai zo a tafiyarsa don ya shigo don ya gaza. Mai yiwa shi wannan shugaban bai shigo da shiri ko kuma da tsari wacce take ingantacciya da zai ginu a kai don ya samu nasara ba, ko kuma madafar ma sarrafar da gwamnati bayi da ƙwararru da za su ba shi shawara yadda za a tafi. Amma abu guda da na lura shine, Malam Faruku, Najeriya ta shiga wani hali ne na ƙaƙanikayi, yadda jam'iyyar da take mulki da shugaban da ke mulki akan wannan jam'iyyar ƙarƙaf sun riga sun kutsa kai, sun ɗauke manya-manyan madafu na gwamnati, sun ɗauke majalisar tarayya da na dattawa, sun ɗauke sashi na shari'a, sun ɗauke sashi na gudanar da ayyukan tsaro. Duk inda ka leƙa ba yadda za ka je ka samu adalci a wannan tafiya. Babu wani dalilin da zai sa a ce 'yan ƙasa sun nuna kunci kuma sun nuna alhininsu game da wannan al'amari na haraji, a kuma ce wai shugaba ya kasa ɗaukan abu guda a ciki. Kawai ka dakatar a sake bincike, kamar yadda ɗan majalisar jihar Sokoto ya faɗa wa duniya cewa akwai tsumbure.
Akwai abubuwan da aka yi wanda shi ya sani ba a sanya su cikin dokan ba, ko kuma an sanya su an sake musu kwaskwarima don wata manufa. Abin da ake yi a ko'ina a duniya shine a tsaya a kalli wannan abin, a baje koli da ni da kai da 'yan majalisa da waɗanda suke ƙwararru, a kawo maganganun da ya kawo da takardar da yake da shi da kuma ainihin tsarin dokan, a ga inda aka samu akasi. To a bar wannan ma a ɗauki watanni 3 ko 6 a ce a bi a gano inda matsalan yake a gyara, ya ce a tatau. Sai shi kuma wanda yake a Adedeji ne yake kowaye ya shigo, ba zaɓensa aka yi ba, ba minista ba, ba wai kundin mulki tsarin mulki ta bashi dama ba, yana magana ba tausayawa, yana magana da ɗagawa da izza cewa Taiwo Oyedele yana cewa shi wannan doka haka za a yi. Yau da safe da na tashi, Malam Faruk, a matsayina na mai fansho, na ga an ɗauke min 4,600 a cikin account ɗina. Ba wani abu gwamnati ta bani wanda yake na samu sauƙi ba, amma na tashi da safe, maimakon in tafa wa ƙasata, in bugi ƙirji in ce gwamnati na ta yi rawar gani, sai kuma na tashi an aske min a cikin abin da ma nake samu na fansho. To dole ne a sake komawa, Malam Faruku. Abin da muke faɗa kenan a nan ƙungiyar kwadago, Malam Faruku, sun ban mamaki. Ta yaya za a ce in ana matsala mai kaman wannan ba su taso sun yi magana ba? A'a, ana maganar Labour Party da ƙungiyar ɗalibai NANS. Dole ne a faɗaɗa wannan ƙorafe-ƙorafe saboda gwamnati ta fahimci cewa wannan tsari da ta taho da shi bayan azaba da aka gana wa 'yan ƙasa, kamar yadda barista ya fashin baki akan al'amuran mai, kuma a zo a ce ga haraji, harajin da banda karya wato alƙadari, banda karya tattalin arziki da rayuwar jama'a, ba abin da muka gani a kai. Gwamnati aikinta shine ta tabbatar da ta wanzar da zaman lafiya wa ƙasa, security and well-being, da kuma tabbatar da ingantacciyar rayuwa mafi a'ala wa 'yan ƙasa. A yanzu dai ba mu gani ba, mai yiwa gobe akwai sabon bayani.
Barista Nasir Sa'id, a ganin ka meye mafita akan wannan, musamman aka yi la'akari da cewar kotu ta riga ta amincewa shugaban ƙasa ya yi ya aiwatar, za a fara aiwatarwa, majalisar ƙasa ma da da ta fara ƙalubalanta wasu ɓangarori na ko cushen da ake zargin an yi, ita ma ta ba da dama cewa shugaban ƙasa ya ci gaba da aiwatarwa, iyaka 'yan ƙasa su ba da goyon baya, da kuma burin da shugaba Tinubu ya nuna da alƙawarin da ya cewa lallai za a ci gaba, za a samu inganci a rayuwar jama'a, za a samu bunƙasuwar tattalin arziki, kuma wannan harajin ba zai kawo kunci ga 'yan ƙasa talakawa ba, a'a, gwargwadon abin da kake samu ne, gwargwadon abin da za a yi maka haraji.
Wato in kana tambayan mafita ga ɗan Najeriya a ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ina iya ce maka ɗan Najeriya bai da wani mafita sai dai ya koma ga Allah. Sabida in dai wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ne yanda ta ɓullo da hanyar da za ta tatike talakawa, to a gaskiya talaka sai dai kawai ya dinga lahaula. Sabida duk wani abu da talaka yake tunanin zai samu sauƙi a kai, in ka lura ana ƙoƙarin na farko bayan an janye mishi ɗan tallafi da yake samu, yanzu kuma an zo mishi da wani azaba. Ɗan abin da yake samu ya yi hidiman yau da kullum, an hasko cocila a kai, shi ma ba za ka ci kai kaɗai ba, dole sai ka cire ma gwamnati nata. Bayan a da can kana iya ci cikin aminci, gwamnati ba ta sa ido a kan ɗan abin da kake samu ba. Yanzu kuma ta zo da tsare-tsaren da zai shafe ka, ya shafi 'ya'yanka, ya shafi duk wani mai sana'a a Najeriya. Mu kalli ɗaya daga cikin tsare-tsaren misali, menene tsare-tsaren da aka yi akan dokoki na wannan tax ɗin. Kaga a da idan kana magana akan capital gain tax, misali idan ka sai da fili ko gida a Abuja ko a Kano ko a Zaria, ya kamata ka biya abin da ake cewa capital gain tax, haraji na Wanda yake daidai da kaso 10 na abin da ka samu a wannan cinikayya. To a yanzu wannan ƙarƙashin sabuwar dokan ya tashi daga kaso 10 ya koma kaso 30.
Kaga ashe kenan talaka shi ba zai sha wahalar wannan harajin ba, masu galihu ne, masu gidaje ko filaye da za su saidawa su ne za su kwana a cikin wannan, shi ne gwamnati za ta ci more su.
Ai wannan ɗaya ne daga ciki, ba a zo inda talakan za ka gane talakan ma zai karɓa nashi kebur ɗin ba. Saboda yanzu ka kalli VAT, ma'ana value added tax, inda zai shafi talaka. A da nawa ne ake biyan VAT kafin? Da ana 5% ne, aka zo yanzu aka koma 7.5. Kuma a da babu, akwai irin su kayan abinci an cire su, littafai da magunguna. A yanzu kuma an extending wannan VAT ɗin ya shafi waɗannan abubuwa. To talaka baya cin abinci ne? Talaka baya sayan littafai ne? Talaka baya sayan magunguna? Kaga wannan ne muke cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba wai kamar yadda take ikirari wannan haraji masu kuɗi ne zai shafa, wanda suke da manya-manyan kasuwanci da makamantan haka ba, har talakan tilis, tunda da yana zuwa makaranta, yana sayan littafi, yana sayan magani, yana sayan abinci, to har talakan tilis sai ta shafa. Sannan idan muka kalli wasu abubuwan da suka ƙaƙƙara, misali kamar a bayan development levy, wannan duk shi ma haraji ne. In ka yi wani aiki ko makamancin haka, za a cire wannan kaso 4 cikin abin da ka samu. Bayan wancan, misali in capital gain tax ne, bayan irin VAT, duka waɗannan abubuwan in ka kalla, ta ina ne talakan Najeriya zai ce madalla da wannan gwamnatin? Kai ba ma talakan ba, har mai kuɗi. Yanzu a cikin garin Abuja kana ganin tun da aka janye wutan tallafin wutan lantarki, gida ɗaiɗai ne za ka je ka ga suna kunna AC suna sha, saboda wuta ya yi tsada. Kaga walwalan jama'a ne ga baki ɗaya gwamnatin take zarewa.
Kuma shi talaka ai bai da air condition wanda zai kunna ji sanyi. Ashe yan boko ne ko masu alfarma su ne za su biya, su ne za su yi kuka game da wutar
Wato manufar gwamnati shine ta kyautata jin daɗi da walwala na 'yan ƙasa ga baki ɗaya ba tare da wai keɓance talaka ba. Kuma in dai wannan abubuwan zai jefa wani ɗan ƙasa cikin damuwa, ka saba kana ɗan shan AC ka, yanzu an zo an janye, ba ka iya kunna saboda tsananin kunci, tsadar wuta. Walwala ne ya ƙaru na 'yan ƙasa da jin daɗi ko kunci? Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta zo ta ma 'yan Najeriya bayanin wani ci gaba ne ta kawo wa 'yan Najeriya da wannan harajin idan ba kunci ba.
A Mu'azu, wani sharhi da na ga wasu ƙwararru suna yi kwanan nan akan maganar harajin nan shine ko da an tilasta harajin nan ya shiga ya yi tasiri a rayuwar al'umma, suna fata su ga da ake a ƙasashen duniya, ƙasashen da suka ci gaba, cewa ko nawa ake biyan haraji 'yan ƙasar suna ganin ayyukan da gwamnati ke yi a ƙasa, don haka ba za su raɗaɗi ko su yi kuka ba. Amma a Najeriya suna ta auna cewar dukkan harajin ko yawan kuɗaɗen da ake ta cewa ana samu ko irin yawan basukan da ake ta ciwa domin a yi abubuwa a cikin ƙasa, suna ganin ba a ganin abubuwan nan a zahiri. Shi yasa suke ganin cewa kowane irin haraji ko mai rangwame ma da aka ce harajin zai kawo, 'yan ƙasa ba za su goyi bayan shi ba, ba za su so shi ba, domin ba su ganin ana aiki da kuɗin harajin da za a tatsa wurin su wurin yin abubuwa na zahiri su gani a ƙasa. Gina hanyoyi ne, samar da makarantu masu inganci, samar da asibitoci wanda ke da inganci da ba sai ka fita ƙasar waje ba, da dai sauran muradu. Ana ganin ba a yin wannan, sharholiya ne masu mulki suke yi akan waɗannan kuɗaɗen.
Eh, to haka ne kusan maganar tasu, saboda babban abin da talaka ko talakawan ƙasa suke buƙata a wajen gwamnati ko kuma shugabanni shine na farko a samar musu da tsaro, na farko a ƙara musu da batu na zaman lafiya, ilimi ya wadata kuma a samu ilimi mai inganci, sannan harkar lafiya ta inganta. Ga batu na sauran hanyoyi, abubuwa da suka shafi jin daɗin rayuwa da walwalar al'umma. Idan ka ce ka ƙara farashin kayayyaki ko kuma ka sa wa kamfanoni haraji waɗanda su kuma za su zo su huce fushinsu a kan talakawa kai tsaye. Dalili kuwa, idan na saba siyar da haja ta ₦1,000, Sai aka zo aka ƙara min wata ₦100 watakila akan batun haraji, wannan ₦100n wadda da babu ita a kai, sakamakon haraji aka ƙara ta. To ni kuma yanzu babban abin da zan yi shine in yi ƙoƙari in ƙara kuɗin kayana da nake fitarwa domin in fanshe wannan ɗarin da ta ƙara akan kayana sakamakon harajin. To a ina wannan kuɗin za su fito? A jikin talakawa. To idan ka kalli gabaki ɗaya a yanayin yadda ƙasar ta tawo da yanayin yadda take tafiya tun asali, tun ma kafin a ƙarfafa batun harajin nan, za ka ga aikace-aikacen da gwamnatin take yi su talakawan ba sa gani a ƙasa. Yanzu 'yan Najeriya titi za su ce sun samu wanda watakila ake hawa a je a yi tafiya mai nisa ba tare da wata fargaba ba. Common wannan titi da ake yin sa tsakanin Kaduna, Abuja, Kano, har yanzu shekara wajen nawa tun zamanin tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari har yanzu an kasa ƙarasa ta. Banda ma batun ɓangaren kiwon lafiya da ake magana a kai, ya kamata a ce a ƙasa irin Najeriya, ƙasa da take da ƙarfin tattalin arziki, ƙasa da take ɗaya daga cikin ƙasashen da ake fitar da kamar irin ma'adani na man fetur, wanda a ƙasashen duniya ma man fetur ɗin Najeriya yana ɗaya daga cikin wanda ake tunƙaho da shi, kuma ƙasar da kusan tattalin arzikinta kaso 80% na tattalin arzikinta ya dogara akan man fetur, ya kamata 'yan Najeriya su dinga samun abubuwa masu sauƙi, masu rahusa. Idan an toshe musu waɗancan ƙofofin, to ya kamata idan ka je asibiti ka ga likita kyauta. Amma a wannan ƙasar asibitin gwamnati idan za ka je sai ka biya kuɗin ganin likita. Magani akwai VAT a kai. Sauran abubuwa na more rayuwa dukkaninsu akwai haraje-haraje a kai. To ni ban ga wani ƙofa da za a ce wai 'yan ƙasa suna jin daɗi ba, sai dai ma su ƙara tabbatar da tunaninsu na cewa waɗannan kuɗaɗen ma da ake ta ƙoƙarin kankarowa daga jikinsu, ana ganin idan an kawo za a ƙara inganta ƙasa ne. To wataƙila wala Allah idan 'yan ƙasa suka yi sakaci za su ƙara shiga wancan ramin da waɗancan ɗin ma suke shiga.
To amma mu ƙaddara cewa harajin nan dai ya tabbata za a yi shi, kuma shugaba Tinubu ba zai canza shawarar shi ba. Idan aka zo ana aiki a zahiri 'yan ƙasa suna gani, wannan zai kwanta musu hankali cewa eh, harajin da ake tatsa hannunsu suna gani a ƙasa cewa ga abubuwan da ake yi na inganta rayuwarsu, saɓanin kukan da ake yanzu cewar cin hanci da rashawa yake laƙume mafi yawan kuɗaɗen, har da bashin da ake ciwa an kasa aiwatar da kasafin kuɗi bisa ga kuɗaɗen da ake arowa cewa za a inganta rayuwar jama'a.
Wannan haka yake, saboda idan ka kalli batun cin hanci da rashawa, a zahirin gaskiya ba zai fita daga kunshin wannan gwamnatin ta shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba. Za ka yadda da ni idan ka kalli yanayin jagorori na 'yan adawa waɗanda a baya suka yi fice wajen adawa da wannan gwamnatin, waɗanda suke da wani kashi a jikinsu, za ka ga daga sun shigo gwamnatin sai ka ga an janye tuhume-tuhumen da ake musu, ko kuma batun tuhume-tuhumen sun yi ƙaranci. Wannan yana alamta maka cewa kamar ko wata yarjejeniya ce ake yi da su na cewa idan kun taho za mu ɗaga ƙafa akan wasu abubuwa da muke zargin kuna yi, sakamakon yanzu kun faɗo cikin tafiyar mu. To waɗanda ma suke waje kenan, in sun shigo an ƙara kulle ƙofa da su, ina ga waɗanda suke ciki, waɗanda kuma ana ci gaba da tasarrufi da dukiyar al'umma, 'yan ƙasa kuma har yanzu ba su iya gane inda kuɗaɗen suke tafiya ba. Kaga kai tsaye amsa za ta iya tabbatar maka da cewa akwai tarin zarge-zarge masu yawa, banda kuma mutanen da aka yi kitso da kwarkwata a tattare da su a cikin kunshin gwamnatin nan, ga su nan bila adadin, waɗanda in a ce za a zauna ma a dinga lissafa su, abin zai ɗauki tsawon lokaci ba tare da ka gama lissafa ba. Masu tarin zarge-zarge kama daga kan tsofaffin gwamnoni, tsofaffin sanatoci da wasu sanatocin ma waɗanda suke ci a yanzu, waɗanda da akwai tuhume-tuhume masu yawa a kansu, amma yanzu ka ji magana ta yi shiru, an binne ta kamar ta bi shanun sarki.
Shirin Idon Mikiya da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo da kuma rukunin gidajen rediyon Mission FM. Lokaci ya zamu je mu dan huta kaɗan. Idan muka dawo za mu duba sauran batutuwa da suka rage mana a ciki, har da magana da Peter Obi ya yi na cewar Najeriya tana ci gaba da tsara ko ƙara faɗawa ko tsumbulla yanayi na talauci a sanadiyar mummunan mulkin da ya ce jam'iyyar APC tana yi a cikin ƙasa yanzu. Sai a dakace mu.
Kirin kirma da kirna kirna ba a taba musu cinikin gore su zama kanzan kanzan, tun da birna birnar kafaɗar birintu su suke jawo bari da baran barama da katankatana a tsarin mulki. Kuma hakan ita ta kan sa mai mulki yayi wa zuƙun kurmusu da dukiyar ƙasa, ko ya shakatitiyan kankan, ko mai da tsarin mulki kalmasurin doron kunkuru. Ƙasa da yan ƙasa a dinga karatun kurma kurmami na gagara karantar karatun mulki. To kaga maganin kukan zuci da idon zuci, ido ba mudu ba ne amma ya san kima. Na san mai tambaya zai ce da da ido da na gani, yayi kyakkyawan tsarin mulki yake. Malam, dan sanin kyakkyawan tsarin mulki, ajiye idan madubin dubarudu, kalli shirin Madafan Iko na Farin Wata sha kallo. A nan ake fahimtar mahimmancin kallo na kallon kallo tsakanin mai mulki da wanda ake ganin sa matsayin dan kallo. A cikin shirin Madafan Iko ake cirewa ido tsawuriya, ai tsam a tsanake, a faɗi tsarin mulki tsamiyar tsada ta jika ta yi tsami a inda aka karkata tsarin mulki, kuma tsantseni da rashin tsanasi tasiri a lokacin da aka getta tsarin mulki. Shirin Madafan Iko na Farin Wata sha kallo ya sake zubo zubin zunzurutun zubar jadawali ko malam, kai dai kalli shirin Madafan Iko na Farin Wata sha kallo, ka zama kaman profesan sanin mulki da ya samu kambun kandiri daga jami'a. Shirin Madafan Iko na Farin Wata sha kallo, ka sha kallo a kayan kallo don jin daɗin kallo, ko kuma ka ji mu a tashoshin rediyon mu na Vision Zamfara, Sakkwata, Birnin Kebbi, Katsina, Kano, Kaduna, Gombe da birnin tarayya Abuja.
Tuma da shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata sha kallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Ladan Salihu, mudirai maganan nan ta majalisar ƙasa wadda ta ba da amincewarta, ta ba da goyon baya akan sabon ƙudurin doka haraji da 'yan ƙasa da dama suna kuka a kai, kuma ta nuna cewa wannan haraji, wannan ƙudurin dokar shi na cikin jerin dokoki da ta yi nasarar kawowa a cikin Najeriya. Shin wannan nasara ne ku yi abun da wasu 'yan ƙasa suke ganin ba a musu daidai ba, ko a'a kana ganin sun fi Najeriya ko 'yan Najeriya fahimtar bukatun ƙasar da ya sa wannan ƙudurin doka da Tinubu ya sa hannu kuma suka goya mai baya? Da farko sun ƙalubalanta, amma daga baya suka ce sun bi, kamar wani abu ne na alheri suke duba Najeriya, ba wasu 'yan Najeriya ne ke kin fahimtar haka ba.
Wato Malam Faruku, alkafura kawai aka yi wa dimokuraɗiyya, an mata karan tsaye. Ba yadda za ka yi ka samu sauƙi ga wannan tsarin da tafiyar waɗannan 'yan majalisu. Ta yaya za a yi a ce wai ɗan majalisar dattijai ko ɗan majalisar tarayya yana tinƙaho, yana ikirari, yana bugun ƙirji ya ce wannan doka na haraji da aka shigo da ita wacce ta yi wa mutane da baibayi ga tattalin arziki da rayuwarsu, wai kuma waɗanda muka zaɓa, waɗanda al'umma ta zaɓa, su ne za su fito suna cewa wannan doka yana ɗaya daga cikin abin da suka kawo don kawo wa ƙasa waraka? Wannan abin yana da takaici. Kuma in ka dubi wato ainihin ba su ma ƙalubalanci gwamnati da ta yi ko oho gaba ɗaya a ce tsarin tattalin arzikin ƙasa ko kuma budget tun daga 2023 24 zuwa 2025, a wannan lokaci ne kawai a tarihin ƙasarmu da aka samu gwamnati da ta yi shafe shekara guda 2025 ko 2024 ba a ma taɓa komai ba ga tattalin arzikin kasafin kuɗi na ƙasa. To me aka yi da waɗannan kuɗaɗen? Me suka yi a matsayinsu na 'yan majalisu?
Eh to kila wasu tsare-tsare an ba da dama wani kasafin kuɗi ya shiga cikin wani idan akan samu ƙalubale na kuɗaɗen aiwatarwa, ba wai da gangan ba da gangan ba ne wataƙila gwamnatin take aiwatar da kasafin kuɗin ko.
Akan samu haka, Malam Faruku, amma ba a ce wai a ɗauki shekara guda sukutum ba a aiwatar da wasu ayyuka waɗanda jama'a za su kama su ce gashi wato waɗannan ayyukan sun yi tasiri a rayuwarsu ba. Saboda haka majalisa ta kasa kasau, kuma 'yan ƙasa suna zuba ido, kuma kamar da aka na faɗa a tashin farko, sun yi amai sun lashe, sai kuma su jira hukuncin jama'a.
To Barista Nasiru Sa'id, kai a ganin ka laifi ne idan 'yan majalisa da ke wakiltar al'umma sun yanke shawara akan al'umman nan bisa ga fahimtar su cewa abin da suke shine daidai, kuma a zo ana tare Allah da ana musu cancagwali?
Ai babban laifi ne da kuma rashin mutunta al'umman da suka zaɓe su.
Saboda ba din dokokin kiranye na 'yan majalisun tarayya da na wakilai yana da tsanani ba, ina da yaƙini da yanzu a majalisar wakilai da na tarayya da na dattijan gaba ɗaya ba wanda yake kan kujeran shi. Saboda babu wani abin takaici da 'yan Najeriya suke Allah wadai da shi kamar wannan sabon dokan harajin. Kuma ka ji wani abun ban takaici a cikin maganan da shi mai magana da yawun majalisar dattijai Opeyemi Bamidele ya yi, har cewa ya yi wai 'yan Najeriya za su soma cin amfanin wannan haraji kamar yadda suka ci amfanin janye tallafin man fetur a Najeriya. Saboda Allah.
A to janye tallafin man fetur ya kawo samar da kuɗaɗe a cikin ƙasa.
Ai talaka, kana magana da talaka ne ba da gwamnati kake ba. In ka ce gwamnati ta samu ƙarin kuɗi ka yi daidai, amma talakan Najeriya ka ce wai zai ci amfani ta ina? Talakan da yake rayuwan shi ya zama ya ƙuntata, baya iya gudanar da al'amuran shi na yau da kullum, wai kana ba da misalin wai zai ci amfanin wannan sabon haraji kamar yadda ya ci amfanin janye tallafin man fetur. Ai kaga wannan kamar suna sosa ma talakawa ciwon da suka riga suka ci musu ne. Ya kamata su samu sabon horo na irin kalaman ma da za su yi a ƙasa. Saboda ban sanya gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za ta yi lokacin da za ta yi kamfen ba. Za ta je tana faɗa ma 'yan Najeriya ne mun janye muku tallafin man fetur kuma mun kawo muku sauƙi a ƙasa, ko me za ta tallata ne?
Ma'azu, kai a ganinka idan shugaba Bola Ahmed Tinubu zai kamfe yana cewar an janye tallafin mai, kuɗin sun ƙaru cikin ƙasa, kuma an daina wahalar mai a cikin ƙasa, kowane lokaci ana samun shi saboda matakan da ake ɗauka, kuma an liƙe kafofin da ake sace-sace kuɗi da sunan tallafin man fetur ɗin nan, wannan ba zai ba 'yan ƙasa, ba zai yi kwarjini a idon 'yan Najeriya ba?
Eh, za mu iya cewa shugaba Bola Tinubu yana da damar da zai faɗi cewa yanzu 'yan ƙasa suna samun man fetur yadda suke buƙata, amma da wane kuɗin ake siya? Ina ma kuɗin? Wata ƙididdiga da aka yi a shekarar da ta gabata ta 2025 ta tabbatar da cewa motocin da suke yawo a kan titunan Najeriya sun ragu da kaso 30 cikin 100. Bi ma'ana wahala wani zai ajiye motarsa ne sakamakon yana ganin da ya tuƙo ta daga inda yake ya zuba mai gwanda ya fito ya hawo along. Abin da nake nufi shine ya hawo motar da za ta kai shi ya biya ɗan kuɗi ƙalilan. Wannan ci gaba aka yi ko baya aka ci? Ai idan kana maganar shi zaɓe na 2027 da yake karatowa da kuma irin kalmomi da jam'iyyar APC ko kuma gwamnati mai mulki za ta iya yin amfani da su wajen yaƙin neman zaɓe, to ina ganin yadda take tunƙahon cewa ta tara ƙwararru wajen zama a tsara taswirar ita wannan sabuwar dokar haraji da kuma ba da shawarwari akan yadda za a fasalta tattalin arzikin Najeriya, dole ne ya zama wajibi sai gwamnatin APC da gwamnatin shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta tattaro ƙwararru akan sha'anin siyasa da ƙwararru akan magana, ƙwararru akan zance, waɗanda za su sa 'yan ƙasa a gaba su fito da wasu abubuwan da za a iya karkatar da hankalin 'yan Najeriya.
Malladan Sani, mu shiga labarinmu na ƙarshe wanda ya shafi Mr. Peter Obi. Peter Obi dai shi ya tsaya wa jam'iyyar Labour takara a shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party. Kuma ya daɗe ana ta inda inda zai canza alƙiblar siyasa ko zai tsaya a Labour ko ina zai shiga. Inda matattar 'yan adawa take, wato jam'iyyar ADC, ya ƙi ya shiga tun farko, amma yanzu ya shiga jam'iyyar ADC, kuma a wurin shiga jam'iyyar ya yi wa 'yan ƙasa gargaɗi cewa su yi hattara kada su ci gaba da faɗa ramin masu wawurar dukiyarsu su ƙara tsumbula su a cikin talauci. Magana biyu ke gabanmu yanzu. Shin shigar Peter Obi a ADC zai inganta, zai bunƙasa yiwuwar cewa za ta yi tasiri a zaɓe? Sannan kuma yana da hujja ya yi kuka cewa 'yan ƙasa su yi hattara da masu wawura kuɗaɗen su suna ƙara tsumbula su a cikin talauci?
Kwarai ko yana da hujja, Malam Faruku. Ai idan ni da kai mun sani, kuma waɗanda suke kallon wannan shiri sun sani. Wato dambarwa da bagabniya ba su jan ragamar gwamnati. Adalci da sanin ya kamata musamman wa 'yan ƙasa Suke jan ragamar mulki. Idan ka dubi tsarin da muke gine a kansa yanzu haka, kamar yadda muka faɗa, ba sauƙi. A cin hanci da rashawa ya zama kamar abin ado, abu ne na tinƙaho. Yadda jama'a take cikin wahala, za ka ga yara, 'ya'yan wato waɗanda suke da madafu a gwamnati suna garari, iyayensu kuma suna ci gaba da cin rashawa da abubuwa waɗanda ba su da kyau. Saboda haka shigowar Peter Obi, in ka tuna kan nan makonni kaman 5 da suka shige ko 3, Atiku Abubakar ya shigo. Saboda haka shigowar waɗannan mutane ka'in da na'in a cikin tafiyar ADC, ina tabbatar maka kaman sai ka ce ma ƙafa ɗaya na 'yan adawa yanzu yana cikin bila. Saboda ban ga ta yadda za su tallatar da wannan tafiyar ba. In har za a ci gaba da wannan dambarwa da ake ciki da sunan shugabanci, to ina tabbatar maka ba za su kai labari ba. Amma shi sha'ani na siyasa abu ne wanda yake, kamar yadda waɗannan 'yan uwana suka yi bayani, abu ne wanda yake jama'a suna zuba ido suna ganin abubuwa yadda suke gudana. Ina da kyakkyawan zato cewa idan aka ci gaba da wannan tafiyar, to a 2027 wannan mulki da muke kai yanzu sunansa ƙararre.
Barista Nasiru Sa'id, Peter Obi ya bayyana cewar za su ɗaura ɗamarar liƙe kafofin da za a yi maguɗi a zaɓen da za a yi a Najeriya nan gaba. 'Yan adawan nan kana ganin suna da ƙarfi, suna da hikima da jajircewa da za su iya hana maguɗi wanda kusan kowane zaɓe aka zo sai an yi magana ana tafka maguɗi a ciki, ko a'a akwai abin da za su kawo na hikimar sa ido ko tabbatar da cewa alƙaluma za su fita kai tsaye daga wurin da aka yi zaɓe zuwa inda rumbun tara sakamako yake, domin kada a ba da kawar da za a canza alƙaluman zaɓen?
Wato liƙe maguɗin zaɓe a Najeriya yana da wuya, musamman in kana jam'iyyar adawa. Amma idan masu zaɓe za su tsaya su yi abin da ya kamata su yi, su yi zaɓe kuma su bi ƙuri'ansu, shi ne kaɗai zai kawo sauƙi ya hana masu yin wannan maguɗin yin maguɗi. Saboda ai ba yau aka saba zaɓe a Najeriya ba, kuma masu maguɗin sun san yadda suke yi. Wani lokacin za a yi zaɓe a akwati ka ga ga jam'iyyar da ta ci, amma lokacin da aka je haɗa sakamako daga nan sai ka ga an soke wannan akwatin, an soke wannan. To dole idan suna so su tabbatar da wannan toshe maguɗin zaɓe, dole na farko su kansu sai sun samu jajirtattun mambobi wanda suna da kishi ne na ƙasa, ba wai kishin aljihunsu ba. Saboda wato idan ka kalli yadda ake dambarwan siyasa a Najeriya zai baka tsoro. Saboda ita kanta jam'iyyar APC ai daga adawa ta soma. Kuma idan da ba a adawa da yanzu ba ita kanta jam'iyyar APC. Amma in ka kalli yadda take matsawa 'yan jam'iyyar adawa lamba, ake zargin jam'iyyar tana amfani da wasu gurɓatattun 'yan siyasa su shiga cikin jam'iyyun adawa su haɗa faɗa. Kuma inda gizo ma ke saƙa shine su kansu 'yan adawan yanzu in sun karɓi gwamnati, wani yaƙini ne talaka yake da shi kan cewa ba za su ɗora kamar yadda ita wannan jam'iyyar APC ta ɗora talakawa a cikin ƙunci ba?
To amma idan za a yi wannan tunanin, ai ba ma za ka ba da dama wannan ya gwada ba kenan, tunda ita APC da ta shigo ai haka ta yi wa PDP. PDP an ga abubuwa da yawa da aka yi kuka da sauran lalurori, amma kuma wani ɓangaren APC da aka fara sai aka ga an fara samun ɗan canje-canje, amma daga baya ƙarƙashin Buhari shigowar shi ta biyu sai aka an faɗa rami. To shi Tinubu da ya zo kuma ba ganin kamar shekara 2 da ya yi yanzu bai kamata a yanke mai hukunci ba, kamata ya yi a ce a bari sai wa'adin ya cika kafin a riƙa ganin cewa an samu canji ko ba a samu canji ba?
Ai 'yan Najeriya rijiya suka faɗa mai gaba goma, saboda duk abin da ka jefa musu kuwa Za su kama shi ne domin su fito inda 'yan Najeriya suka samu kansu kenan. Shi yasa kowane ɗan adawa ya zo da nashi da'awan, suna tunanin ƙila ta ɓulle ne. Ai yanayin da gwamnatocin ke jefa 'yan Najeriya kenan. Suna sa 'yan Najeriya na samun kansu cikin halin lahaula, duka ya yi duka, tsanani ya tsanani, an ƙuntata muku, an kawo dokokin da za su tattare ku ta ko'ina, in ba ku biya, in ka cika magana ma a ce baka biya haraji ba, a ƙaƙabo ka, a kamo ka da hukumomin gwamnati. Kaga shi yasa zaka ga 'yan Najeriya ana jefa musu, ko da kalan yaudara yaudara ce aka jefa musu jam'iyyar adawa, sai ka ga sun kama, tunaninsu za ta kai su tudun mun tsira.
Ma'azu, kafin mu rufe shirin nan, za ka kai tsokaci na maganar 'yan ƙasa. Shin 'yan Najeriya za su iya zaɓen wanda suke so ba tare da ya ba su kuɗi ba, ko wasu kyamaci kuɗin da za a ba su su zaɓi wanda suke ganin ya dace? Don mafi yawan lokuta ana ganin zaɓen waɗanda ba su cancanta ba, ko kuma ƙwace na zaɓe, a yi maguɗi a ci zaɓe, shi ke sanya ba wa al'umma aiki na gaskiya da adalci, domin dan maguɗi kuɗin shi ya ba da, in ya ci zaɓe sai da kuɗin shi kafin ya yi wa al'umma aiki da abin da ya rage hannun shi ko?
Ina mai tabbatar maka da cewa a wannan zaɓe da za a yi na 2027 zai yi wahala a samu ƙofa ta maguɗi a wannan zaɓen, domin irin tazarar da za a iya samu a ƙuri'un. Kasan akwai irin ƙuri'un da ake jefawa ta ba wa mai maguɗi dama ya yi maguɗi. Akwai kuma ƙuri'un da ake jefawa da duk ƙwarewar mai maguɗi ba zai iya yin maguɗi ba. Idan aka jefa ƙuri'u a ƙuri'a 50 da ƙuri'a 45, wannan zai iya ba wa mutum sauƙi ya yi maguɗi. Amma idan ya zamto wancan yana da 20, wannan yana da 70, kafin mai 20 ɗin nan ya iya juya zaɓen, ya juya tasirin ƙuri'un mai kaso 70 ɗin nan, za a daɗe. To a iya hasashe na da yanayin yadda nake kallon abubuwan da suke faruwa a yanzu, da irin tafiya ta jam'iyya mai mulki da su kansu tafiya ta ita kanta jam'iyya ta adawa, ina ganin idan aka kaɗa ƙuri'ar zaɓen 2027 zai toshe dukkanin wata ƙofa da za a yi maguɗi, don kayin da za a yi wa jam'iyyar da za ta faɗi zai zamto kayi ne da ba za a iya juya sakamakon zaɓen cikin sauƙi ba. Kaɗai dai yanzu abin da ya rage a fahimta a tafiyar demokuraɗiyyar Najeriya shine a fahimci cewa yanzu jam'iyya mai mulki ta APC ɗan takararta guda ɗaya ne, kuma da shi za a buga la shakka a zaɓen 2027. Ya rage wa jam'iyyun adawa su tsaya su haɗa kansu su yi yaƙin. Idan sun yi abin da ya kamata su samu nasara, idan sun yi sakaci an ci gaba da jefa musu abubuwa na ƙyama, na rikici da juna, suna nan ta bakin Bahaushe da yake cewa ƙwace goruba a hannun kuturu, shikenan sai dai su tara wani lokaci.
To da wannan bayani na Tasi'u Abdulrahman muka kawo ƙarshen shirin Idon Mikiya a wannan rana. A madadinsa na Malam Ladan Salihu da Barista Nasiru Sa'id, Umar Faruk Musa ne a madadin sauran abokan aiki ke muku fatan alkhairi da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai mako na gaba idan Allah ya kai mu za mu dawo da wani sabon shirin na Idon Mikiya. Kafin nan nake cewa mu huta lafiya.
Idon Mikiya.